To, ƙasar Nijar ta ƙaryata labarin da ake cewa wai Najeriya ta siya musu motoci domin su inganta tsaro a ƙasarsu. A gaskiya dai wannan labari akwai ruɗani a cikinsa kuma akwai lauje cikin naɗi, saboda a lokacin da abin ya faru na tallafin da Najeriya ta bawa Nijar ɗin akan wai su inganta tsaro a ƙasarsu, gwamnatin Najeriya da kanta ta tabbatar da wannan magana. To yanzu dai gwamnatin ƙasar Nijar allamfar ta ce bata san da wannan magana ba, sam Najeriya bata sai wasu motoci ta basu domin su inganta tsaron ƙasarsu ba. Wanda su kuma ta ɓangaren gwamnatin Najeriya sun tabbatar da cewa sun fitar da wannan kuɗi kuma sun sayi waɗannan motoci, haka zalika sun ba wa ƙasar Nijar. To don Allah jama'a, ya za a yi da wannan magana guda biyu kenan? To wannan ma dai wani labari ne a lokacin da abin ya faru wanda Rahama TV ta wallafa akan shafinsu na Facebook, wanda taken labarin ma kamar yadda kuke gani cewa yayi: Gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa ta sayi motocin da kuɗinsu ya kai naira biliyan 1.4 domin taimakawa Nijar wajen magance matsalar rashin tsaro. To jama'a, kafin ku ga yadda ƙasar Nijar ta ƙaryata wannan magana, bari mu fara dawo muku da labarin da muka yi a baya domin ku ƙara fahimtar ainihin yadda maganar take, kuma domin wanda bai ga labarin namu na baya ba ya gani yanzu. Daga bisani kuma za ku ga yadda ƙasar Nijar ta fito ta ƙaryata maganar cewa babu wasu motoci da Najeriya ta siya ta basu domin su magance matsalar tsaro. Yanzu dai ku saurari wannan labarin namu na farko wanda muka yi akan lamarin. Baba Buhari ya garzaya ƙasar Nijar domin ya taimake su akan matsalar tsaro. Na san wasu za su yi mamakin wannan magana cewa anya kuwa haka ne? A ce duk halin da Najeriya take ciki na rashin tsaro amma a ce shugaban ƙasar ya tafi wata ƙasa domin ya tallafa musu akan matsalar tsaro. To wannan magana dai babu kokonto a cikinta domin tuni shugaba Buhari ya aiwatar da wannan taimako. Bayan an tashi daga zaman majalisar zartaswa ta ƙasa a ranar Laraba, wato Federal Executive Council, minista mai kula da harkokin kuɗi Hajiya Zainab Shamsuna Ahmad ta bayyana cewa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta APC gaskiya ne ta baiwa ƙasar Nijar kyautar motoci guda 10 domin su inganta tsaro a ƙasarsu. Hajiya Zainab ta ce musamman da yake Nijar tana makwabtaka da Najeriya, kuma yin tallafin kamar yi wa kai ne, saboda ai Nijar da Najeriya duk ɗaya ne. Wannan dai ya tabbatar da cewa Baba Buhari ya damu da matsalar rashin tsaro da ta addabi ƙasar Nijar.
Da ɗumi-ɗuminta, jamhuriyar Nijar, ko in ce ƙasar Nijar, sun musanta karɓar tallafin motoci daga wajen Najeriya. Wannan musantawa da suka ya ba mutane da yawa mamaki, har da masu tunanin kamar kuɗin ya bi ta ofis ɗin wani iska ko maciji ko akuya sun cinye kuɗaɗen. Kafin na ci gaba da bidiyon, ba na tabbatar muku da cewa wannan kuɗi fa da aka ce an fitar da shi biliyan ɗin nan an fitar da ita. Ba na ba ku shaidoji sannan a ci gaba da bidiyon.
Nigeria has had to support its neighbors, especially immediate neighbors, to enhance their capacity to secure their countries as it relates to us. This is not the first time that Nigeria has supported Niger, Cameroon, or Chad, and the president makes an assessment as to what is required based on the request of their presidents, and such requests are approved and the interventions are
Abin da ta faɗa a bidiyon shine ya zama wa Najeriya wajibi ta tallafa wa ƙasashen da suke gefe da gefenta irin su Nijar, Chad da kuma Kamaru. Ta yi wannan furuci ne sanda mutane suka yi ca a social media suke cewa bai kamata a fitar da wayannan kuɗaɗe bacin Najeriya ita kanta tana buƙatar taimako. Wannan kuma shi receipt ɗin kuɗin da aka biyar, kun gani, biliyan 1 da ɗigo kaza kaza kaza, gashi nan kuɗaɗen. To mu dawo kan maganar farko, me kuke tunani? Wasu suna ganin kamar yadda ta faɗa a bidiyon, sai an tambayi shugaban ƙasar da za a tura wannan kyautar ya faɗi buƙatun shi sannan a taimaka masa ta wannan ɓangaren. Kuma gashi 'yan Nijar sun musanta. Kuna tunani kuɗin ya bi iska ne ko kuma gajen haƙuri ne ko kuma me ke faruwa? Allah ya sa mu dace.